To fa, wato jama'a, magana ta gaskiya, malaman Wahabiya idan wani abu ya faru suna son su yi raddi, ba sa tsayawa su tantance gaskiyar lamari kafin su zo su nemi su ce za su yi wa 'yan ɗariƙa raddi. Me yake faruwa har wannan haka? Game da rasuwar Maulana Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda aka samu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Wahabiya Salafiya Izala, wanda malamin nan ana ƙaddara shi ba a cika samunsa da yin wasu abubuwa na ɓatanci ga 'yan ɗariƙa ba. Abin mamaki sai gashi ya fito yana sukuya ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yana maganar cewa wai an binne Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wai a cikin masallaci. Ya dinga ragargaza, ya dinga ragargaza akan maganar binne Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da aka yi. To yanzu ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, ko in ce matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, sun fito sun fara bashi amsa. Wallahi tallahi ba a cikin masallaci aka binne Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba. Bin Usman, Malam Bin Usman, kamata ya kafin ka fito ka ce za ka yi raddi, za ka yi wasu maganganu akan abin da ya faru, ya kamata ka tsaya ka bincike ko ka je da kanka ka gani idan ka ya gane ma a cikin masallaci aka binne Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ko a'a. Amma malam ya fito ya yi dinga sukuwa ta inda ya sauka ba ta nan yake fita fita ba, yana gaggaya wa 'yan ɗariƙa magana, yana bid'antar da su. To wannan za a iya cewa ko kuma saboda ƙiyayya ce ta sa idonsa ya rufe ko me. Amma 'yan uwa, bara in baku da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya a ji amsar da ya bashi da wurin hujjojin da ya kawo. Kuma Sheikh bin Usman tun da ya fara gaba ɗaya raddinsa har ya gama da maganar fa Albani ya kafa hujja. Da maganar Albani kawai ya kafa hujja. Kuma za mu ɗan uwa za ku ji shin wannan maganar Albanin da ya kafa hujja da ita a cikin littafin Albanin, shin me Albani ya faɗa akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan littafin da sauran bayanai da za ku ji. Insha Allah ga Sheikh Suleiman Gambana, Allah ya kyauta.
A cikin masallaci idan ka ga wannan bid'a mai ɗoyin gaske, sannan za ka yi surutu masoyin annabi ne, la, ƙarya ne. Da ka kasance mai gaskiya ne, la ahbabtahu, innal habiba liman yuhibbu muti'u, law kana hubbuka sadiqan la a'taytahu. Da soyayyanka da gaske ne da ka bi shi. Amma sai a fake da sau din a shigo da bakin abubuwa. To jama'a na karatu an kuma gane. Allah ƙara mana fahimta a shari'ar musulunci, in aka binne ainihin wato mutum a cikin masallaci, kabarin tone shi ake a kai shi cikin jama'a. Idan kuma kabarin ne ya da ainihin masallaci, idan kuma masallaci ya da kabarin, masallacin rusa shi ake yi. Ku je ku karanta littafin Tahzirul Asajid min ittikhadil qubur masajid na al-Allamatul Albani. Ka shaidin mutane mai da ainihin kaburbura ko kuma masallaci kaburbura.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lallai Malam Bin Usman yana ga cikin mutanen da ƙwarai na girmama su ƙwarai da gaske. Amma da na ji wannan maganganu nashi na yi matuƙar mamaki. Maganganun da yake yi dangane da duk wannan, na farko tukunna suna magana ne akan cewa rasuwan da aka yi mana kwanan nan na Maulana Shehu Usman Bauchi, duk sun haɗu ganin cewa an binne shehi ne a cikin masallaci. Haka suka cewa an binne shehi a cikin masallaci. Na farko baka je ka gani ba, baka je ka gani ba. Inda aka binne Shehu kwata-kwata ba masallaci ba ne, ba masallaci ba ne, ba masallaci ba ne. Wajen nan da aka binne shi akwai makaranta, akwai gida a wajen, akwai masallaci. Kuma inda aka binne shehi yana baya ne can, ba ma cikin dauran masallaci ba ne. Amma ba ku je kun gani da idon ku ba, kun zo kuna ta ɗaurarwa. Har a cikin waɗannan abubuwa yake ƙoƙarin kawo wasu maganganu. Waɗannan maganganu na yi mamaki ƙwarai da gaske. Mamakin da na yi shi ne yadda yake cewa a idan aka binne mutum sai kabari, sai masallaci ya zo tadda wannan, to za a rusa masallacin ne. Masha Allah, masha Allah. Ko kuma idan kabarin ne ya zo tadda Masallacin to za a cire mutum a kai shi cikin mutane. Kamar da tunanin kamar malam fa ya manta da tsarin Madina, ya manta da tsarin yadda a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci ne a yanzu, kuma masallacin ne zai tadda kabarin. To kaga su a irin aqidan su, to za a iya cire kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kai shi wani waje kenan. Kuma bayan manzon Allah akwai wasu a wajen wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin. To wannan khulafa'i rashidin din suna kwance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Ba ma iya manzon Allah ba ne a wajen, ba iya manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam a wajen, kuma duk suna cikin masallaci, suna cikin tsakiyar masallacin manzon Allah yanzu haka. To wannan kaga malam ya makara nan. Sannan ba wannan ba ma, kai ita kanta baqiya yanzu haka masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cin mata, masallacin manzon Allah ya cimma baqi'a inda ake binne mutanen Madina. Sannan maganan binne mutum a masallaci ko kuma a masallaci zai tadda kabari ko kabari zai tadda masallaci, malam ya manta mutanen Ashabul Kahfi ne. Mutanen Ashabul Kahfi bayan sun yi abin da suka yi suka rasu dukkansu, har aka zo ake jayayya, iz yatanaza'una bainahum amrahum, lokacin da mutane suke ta ƙoƙarin jayayya a tsakaninsu, wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce ai kaza. Abin da Allah ya gaya mana, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Kabarin Ashabul Kahfi, lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riƙe wannan, za mu gina masallaci a wajen kabarin nasu, za mu gina masallaci a kabarin nasu. Kabarin ne a wajen, amma ga zaka ce an gina masallaci a wajen, an gina masallaci a wajen, kuma Allah ne ya hakaito, kuma bai ce hakan haramun ba ne, bai ce hakan haramun ba ne. Duk da su suna ƙoƙarin ɗauko wasu maganganu ne wanda shi Maulana Shehu Usman Bauchi ba a masallaci aka binne shi ba. Bauchi ne fa, za ku iya hawa mota ku je ku duba ku gani shin shehi a masallaci aka binne shi ko ba masallaci aka binne shi ba. Za ku iya zuwa gani, Bauchi ne fa. Rasuwan bai wani daɗewa ba, ba a jima ba. Za ku iya zuwa ku gane wa idonku. Za ku iya zuwa ku gane wa idonku. A Bauchi ba a cikin masallaci ba ne, daura da masallaci ne, ba a cikin masallaci ba ne. Amma malam kuma bugu da ƙari abin da ya bani ɗaure mun kai, sai malam yake kawo maganan waiwai Albani, ya ɗauko cikin littafin Albani Tahziru Sajid a min ittikhazi al-qubur al-masajid, sai ya ɗauko wannan littafi. Malam, da wannan ne muke ganin cewa idan an kira ku da makiya annabi ba mu kazafi ba. Abinda Albani ya faɗa a wannan littafin fa Tahziru Sajid, wannan abin da ya faɗa cikin littafin ya kira kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gunki. Albani lokacin da ya ce wai ya je Madina ya dawo, in ka duba kamar shafi na 60, a shafi na 68, fa ajibtu kaifa zalat hazihi zahiratul wathaniyya qa'imatun fi ahadi dawlati tauhid. Yace yayi mamaki lokacin da ya je sai ga ya wannan waje ya zama wajen bautan gunki a wannan zamani na daular tauhidi. Kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wanda suke gaban ka da sun san abin da yake cikin littafin, tun daga kan mimbarin da su janyo ka kasa, wallahi tun daga kan mimbarin da su janyo ka kasa. Littafin, wannan littafin, cin mutuncin da Albani yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko yayi wa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taba samun wanda ya manzo Allah irin wannan abun ba a cikin wannan littafi. Da an karanta littafin Albani, to a karanta littafin Albani ai me bayan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu haka a cikin masallaci ke kwance, yanzu haka a cikin masallaci ke, ko da ke ko a gidan kun ce a tone, inda son samu ne a tone manzo Allah mai da shi bakiya, inda son samu ne ko a wajen ku, inda son samu ne a tone duk wanda suke kwance a wajen a mai da su makiya. Amma haka ai ba laifi ba ne. Kun ɗauko cewa ai ya rasu ba a binne shi da wuri ba, ba a yi kaza, sai ka ce ba kwanan nan a Alhaji Dan Tata, Allah ya kara masa yadda, Allah ji kansa, ba kwanan nan ya rasu, sai da aka yi wajen kwana nawa ba a binne shi ba. Ba wani malamin da ya fito a cikin ku ko ɗaya, wannan abin da aka yi ba daidai ba, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza, ba wanda ya faɗi wannan, saboda shi mai kuɗi ne. Amma shi ya rasu, an ce ya rasu ran kaza, ba binne shi ba sai rana kaza, ai wannan kaza kaza. A nan lokacin aka ringa nemo hadisin annabi ya ce a binne mamaci da wuri, Amma akan waɗannan irin wanda suka rasu aka yi irin wannan jinkirin kwana ɗaya kwana biyu, duk wannan ba laifi ba ne. Su ba za nemi wannan hadisin akan su ba, sai akan irin waɗannan malaman. Saboda haka batun wai idan a ce a kaddara a masallacin aka binne shi, a kaddara a masallacin aka binne shi, wa ya hana binne mutum a masallaci? Tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, ga mutanen Ashabul Kahfi an mai da kabarin su ya zama masallaci, an gina masallaci a wajen kabarin su, wa ya hana? A kaddara ma, ballantana kuma ba ma a masallacin aka binne shi ba, ba a binne shehi a masallaci ba, ba a binne shehi a cikin masallaci ba, ya ma wannan wajen zai zama masallaci? Inda ake sallah masallaci daban, inda aka binne shehi a wajen daban. Kuma inda aka binne shehin nan akwai wasu kaburburan a wajen kafin ma kabarin shehi. Akwai wasu kaburburan a wajen, su Dr. Hadi duk a wajen suke. Makaranta ne na yara aka mai da shi, aka binne su Dr. Hadi da ragowar 'ya'yan shehi. Shi ma shehin aka binne shi a wajen. Tun asali wajen makaranta ne na yara aka mai da shi tun kafin masallacin kabarin Nana. Tun kafin masallacin kabarin Nana. Kuma shi ya ce ya yi wasici in na rasu ni ma a binne ni a nan, shikenan. Amma kai kana kabar hujja da Albani, wannan abun kunya da me ya kama? In ka san abin da Albani ya faɗa cikin wannan littafi, ai ba za ka zo kana wannan magana ba. Shi a wajen Albani ai kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gunki ne. Bautan gunki ake zuwa yi. Allah ya kare mu, Allah ya tsare imanin mu.